Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
Ta jama'a, barkanmu da saduwa kai tsaye a Nishadi TV. A yau muna tare da Mahadi Shehu, shugaban rukunin Dialogue, kamfanin nan da suke gudanar da ayyukan sadarwa da kuma magunguna da suke Kaduna. Wanda Mahadi Shehu dai baya buƙatar wani dogon gabatarwa, musamman ga masu bibiyan mu a shafukanmu na Instagram, Twitter da Facebook. Wanda kai tsaye za mu shiga tattaunawa da shi. Alhaji Mahadi Shehu, a ko me kai hankalinka ya jawo hankalinka ga fallasa abubuwan da gwamnati take yi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wato duk wani wanda yake mutum baligi mai hankali, ko musulmi ne ko kirista ne, littattafan nan guda biyu sun ɗora ma mutane nauyi a wuyansu. Daga cikin nauyin da Allah ya ɗora ma ɗan adam shine ya bi sunnar Allah. Mecece sunnar Allah? Ita ce Allah ya ce ya hana ma kanshi zalunci, ya haramta zalunci a kansa, ya kuma ce ya haramta zalunci tsakankanin mutane, kuma ya yi umarni da cewa matuƙar ilimi ya zo maka, ka fahimci ana zalunci, ko babban zalunci ko ƙaramin zalunci, ko wa ke zaluncin nan, da kai kanka ko iyayenka ko ƴaƴayenka ko matayenka ko ƴan uwanka ko aminanka ko surukanka ko maƙwabtanka ko wani tana zalunci, Allah ce na ɗora maka nauyin kai yaƙi da zaluncin nan da duk ƙarfinka, ko da iliminka, ko da dukiyarka, ko da hikimarka, ko da duk wata dama da Allah ya baka, kai yaƙi da zalunci. In kai yaƙi da zalunci, Allah ya ce tukuicin ka yana wurina. In ka mutu bisa ga tafarkin yaƙi da zalunci, Allah ya ce za ka zo ka same ni mai sauƙin hisabi a wani akanka. In ko ka sa mu zalunci ido bayan kana da abin da za ka, akwai wanda ana zalunci ba abin da zai yi, sai dai ya ki abin a cikin zuciyarsa, wanda shi ne mafi raunin imani. To in dai ka sa ido kaga ana zalunci bayan kana da halin taka wata rawa komin karantar ta, ka ki tsaye da zaluncin nan, ka ki faɗa da shi, Allah ya ce kai ma za ka zo ka same ni, za ka kwasa a fushinka. Wannan shine musabbabin da ya sanya na hankalta, na ankara, na fahimta cewa lalle ana zalunci a cikin wannan gwamnati, musamman gwamnatin jiha ta, gwamnatin jihar Katsina. Kuma na ga Allah ya ban dama daban-daban wanda ba kowa ya ba ba, ya ba wasu ma fiye da yadda ya bani. Amma ina ganin zaɓi ne Allah ya mani in fito in yi magana, in ankarar da mutane irin zaluncin nan, kuma in taimaka in faɗakar da su, in ilmantar da su, kuma in fito murara in faɗa da zaluncin nan, ba tunanin wai wani haɗari zai same ni ba. Duk abin da ya ga same ni a cikin wannan halin na faɗa da zalunci, al'amari ne Allah ya riga ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz tun kafin ya halarci duniya, kuma ba makawa sai ya faru.
Na. To, Malam Shehu, a kan abubuwan da ke faruwa musamman a jihar Katsina ko kuma yankin na Arewa, matsalan tsaro. Shin ta wace hanya kake ganin cewa ya kamata hukumomi su ɗauki matakan gyara akan wannan matsalan tsaro din?
To ai abin da ke faruwa shine sai mu diba abin gaba ɗayansa. Ai da ba haka ake ba. Shekara 30 har 20 da suka wuce, da sai mutum ya bar garin Kaduna za a yi Abuja ƙarfe 10 dare. Sai mutum ya bar Kaduna za a yi Kano ƙarfe 11 dare. Sai mutum ya bar Kaduna za a yi Katsina. Wallahi na sha barin Kaduna ƙarfe 1 dare ni kaɗai in tuka mota za ni Katsina.
In je Katsina sai ke tsammanin nan na kwana biyu ko za a sallah asuba da ni.
Gaskiya ne.
Mun sha barin garin nan za mu tafi garuruwa daban-daban cikin dare. To me ya faru can da aka samu wannan natsuwa? Me ya faru cikin 'yan shekarun nan aka samu rashin wannan natsuwa? Ai komi na da dalilinsa. Dalili shine da can duk da kasancewar akwai raunin shugabanci, da can ana shugabanci na tsoron Allah, ana shugabanci na kyautatawa, ana shugabanci na tausayi, ana shugabanci na sanin ya kamata, ana shugabanci na hangen nesa, ana shugabanci da sanin cewa akwai ranar da babu wannan mulki kuma za a koma Allah. Saɓanin haka yanzu me ke faruwa? Yanzu mun yi kuskure, mun kauce ma sharuɗan zaɓen shugabanni, mun kauce ma sharuɗan bin shugabanni. Allah ya ban mu da zaɓin mu. Yau a Najeriya, a jihohinmu gaba ɗaya ba arewa ba, idan ana son ɗan takara ya fito ko aka fito da shi, komin lalacewarsa, komin rashin dangantakarsa mai kyau da Allah, komin rashin dangantakarsa mai kyau da iyayensa, komin rashin mutuncinsa, komin fajirsinsa, komin fasikancinsa, za ga mutane suna tallarsa kamar suna tallar Alƙur'ani. Ana rantsuwa a dalilinsa, ana faɗa a dalilinsa, ana kashe juna, ana bige-bige, ana ba mutum iska a dalilinsa. Bayan kasancewa masu tallar tashi sun san ba gaskiya ba ne ba, sun san ƙarya ce, amma sun yi sai da gaskiya a ta koma ƙarya, ƙarya ta koma gaskiya, saboda ɗan abin duniya da za su samu. Sai ga an farka kamar da aka farka yanzu, an zaɓi akasarin gurɓatattun mutane lalatu, wa'anda ba dangantaka da Allah mai kyau, bare da iyaye, bare da 'yan uwa, bare a zuri'a, ba tausayin zuciya ta ƙarƙashi ta ƙirshi in ta ƙarana. Ana mulki irin da cin amana. Sai ga ka zaɓi mutum yana tallaka ya zo ya maka 'yan murya a gidanka, ya ma ta kutu ya roƙi kuɗi ka bashi, yana hawa sai ya ga ya fara sayan makwabtan gidajen makwabta gaba ɗaya. Yanzu ka gwamnan Katsina Aminu Bello Masari ya sai gidajen makwabta gaba ɗaya kusa da WTC, ya gina gidaje.
Amma ba ka gani cewa an su gaba ya kai su tunda an siya abin da tsada kila?
To idan su gaba ta kai su ne, akwai ranar ƙin dillaci, akwai ran da Allah zai, akwai ran da za a je a samu Allah gaba ɗaya. Saboda haka sai mun sake ma kanmu saiti, sai mun yi ma kanmu ƙiyamar laili, sai mun yi ma kanmu faɗa, sai mun samu rariya mai inganci ta tashi shugaban da zamu zaba. In ba haka ba, wannan abun na rashin tsaro yanzu, wallahi farkon shi a gani ba a fara komai ba yanzu.
Subhanallah.
Abin da ke faruwa shine an je an anso dukiyar mutane. Ita fa demokradiyya abin da ta gada, ka tuntuɓi mutane kafin kai masa ayyuka, ka tuntuɓi mutane kafin kashe dukiyoyinsu. Amma radda aka farka aka ce misali ƙananan hukumar 34 na Katsina, wai sai a ce za a gina ma kowace ƙaramar hukuma borehole. Kowace ƙaramar hukuma ce yake buƙatar borehole?
Gaskiya ne.
Sai a yi mu ƙananan hukumomi kuɗin goro, a yi masa abin da ba sa buƙata. Kowace ƙaramar hukuma za a yi mata kwalbati. A lokacin da ake a maganar nan, kwalbati ne abin da suke buƙata mafi tsanani. Abu ne ake yi na mulki wanda babu tsari, babu planning, babu komi. Za a zanna tsakanin gwamna da mataimakin gwamna, sakataren gwamnati da kwamishinan da ake yi da su, kawai a shawara za a je kaza a kaza, za a je kaza a kaza, za a je kaza a kaza. Ko mutanen ƙananan hukumomi da jiha suna buƙata abin da ko ba sa buƙata, in dai hanya ce ta kwangila ta samun kuɗi, abin da za a yi kenan.
To na kafin mu kai ga shugabanni, su kansu talakawa, wato jama'an da ake mulka, a bayanin da kai ka nuna cewa su ma suna jan ma kansu shugabannin da za su kamar za a ce za su ɗora musu bala'i, za a ce ko menene a
To abin da ke faruwa shine wai Bahaushe, Bature na cewa "It takes two to tango." That is, mutum ɗaya baya faɗa da kansa. Duk inda ka ji an ce an ba hammata iska, karanci mutum biyu ne.
Gaskiya ne.
Saboda in ana magana lalacewa ƙasar nan, Da lalacewar demokaradiyya, da lalacewar mulki, da bala'in da ya faɗa mana na rashin kwanciyar hankali, ai ba sai ka kalli shugabanni su kaɗai ba, sai ka dawo wanda ake shugabancin su. Misali a garin Katsina, ai wanda duk ya dasa masara bai zuwa ya girbi shinkafa.
A zai taɓa yiwa ba.
Abin da ke faruwa a jihar Katsina shine an koma ce siyasa irin ta ubangida. Tun da aka dawo dimokuraɗiyya shekara 1999, ubangidan siyasar Katsina gaba ɗaya shine Ɗahiru Barau Mangal. Wannan ɗan kasuwa mai ƙarancin ilimin zamani. Shi ya murɗa wuyan kowa, ko APC ko PDP. Shi ke ba da kuɗi a je a yi zaɓe, a ci zaɓe, ya dawo a bashi kuɗinsa, a bashi riba akan kuɗinsa. Shi ke tabbatar da wa ya zama wane ne. Tun daga shekara ta 1999 har ya zuwa yanzu. Shi ya kawo siyasa irin ta ubangida. Idan Dahiru Mangal bai yadda ba, ko kansila ba ka zama, bare ɗan majalisar jiha, bare tarayya, bare sanata, bare gwamna. Bayan an ci zaɓe, yana zanna dumu-dumu, za a raba dukkan mukamin gwamnati, sai ya darje, sai ya zaɓi nashi, ya ba saura kowa a kaso a raba wannan. In dai za a ci gaba da yin siyasa irin ta ubangida a Katsina, wallahi sai an barka garin Katsina kowa ya gudu ya faɗa dajin Rugu ko dajin Batsari, ko an koma Yamai, ko an koma Nijar, ko an faɗa ko ina, sai an farka ba abin da za a mallaka, ba abin da za a mulka.
To, subhanallah, alamu kuma ya soma nuna cewa an soma haka, saboda ƙauyukan da suke makwataka da Nijar tuni sun soma fantsama cikin Nijar.
To ai yanzu jiya da shekaran jiya da shekaran jiya waccan, in ka lura Jakadiya TV da wata talabijin sun ɗauko hotunan maza da mata firgice, ina za ku? Za mu je gudun hijira. Ina wasu ma ƙasar Yarbawa, wasu ƙasar Inyamurai za su je neman abinci, maza da mata har da matan aure. A tarihi ba a taɓa sanin mata suna zuwa cirani ba sai wannan lokaci a garin Katsina. An farka ƙananan hukumomi na Jibiya da Batsari da Ɗandume da Sabuwa da Kankara da Faskari da Safana da Ɗan Musa da Kurfi da yau da safe Kankara. An farka kai kai ce ka ce babu gwamnati a jihar Katsina. Ai ka ga abin da ya faru a Kankara. Kwamishinan ilimi, Associate Professor Badamasi, da ƙyar aka kwashe shi an rotsa shi. Sannan gwamna da ƙyar aka sa shi mota, ɗazu ɗazun nan da ƙyar aka sa shi mota ya guje wurin nan. An riga an kai mutane bango, an riga an tunzura mutane. Da Aminu Bello Masari na da cikakken ilimi na addini, da ya san nauyin da Allah ya ɗora ma shugaba, wallahi da yau zai bar gwamnan Katsina, da yau zai ce kai mulkin nan dai na gaji, na sauka, na yi bakin nawa. Shugaban ƙasa da ni da kwamishinoni na da 'yan majalisar mu gaba ɗaya mun sauka. Inda ya yi haka da ya taimaka wa mutane, da ya samu sauƙi. Wannan kujera ya san cewa ba ta gado ba ce ba, an zauna akan kujerar nan kafin ya zauna. Wa'anda suka zauna da, wallahi tallahi sun yi baki gwargwado, kuma sun fi shi mutuncin mulki, sun fi shi mutuncin sawara dukiyar mutane da mutane, sun fi shi zimma, sun fi shi zuciya, sun fi shi hanta mai karkashi wanda ya taka birki a lokacin da ake zaɓe ake ɓanna. Amma yanzu ga nan ya zama magen ƙurya, ana cuta, ana yaudara, ana sata, ana ƙarya, ana cin amana. Ya sanya ido bai iya magana, ya sanya ido mulkin nan ya gagare shi, kuma ya ci gaba da zama akan mulki. Ubangiji Allah ka mana ƙarshen wannan azalama wannan gwamnati.
To amin. Kasancewa mun yi magana akan shugabanni, wato shugabanni su ne waɗanda suke jagorantar al'umma, kuma an ce duk inda abu ya lalace ba a rasa nagari. A musamman bari mu koma kan Katsinan, wa kake ganin alal misali a yanzu 'yan siyasa suke tasowa wanda a hasashenka ba wai kana ganin ba wai kana da abin nan 100% ba ne, a hasashenka cewa irin waɗannan mutane su ya kamata a ce suna jagorancin al'umma musamman a Katsina?
Rashin sanin makama ne a gaya wa mutum cewa kan hanyar da kake akwai gulbi, akwai ƙorama. Tun kafin ka isa wurin wasu ka janye wando, kada ruwan nan ya jiƙa ka. Ba a kai wannan wurin ba. Yanzu abin da ke damun mu shine al'amuran rashin tsaro a jihar Katsina. A Asibitoci sun mutu, makarantu sun mutu, hanyoyi sun mutu. Gwamnatin ta kare ta talauce. An kasa biyan 'yan gratuity kuɗinsu biliyan 30. An kasa biyan cikakken scholarship. Har yanzu a jihar Katsina akwai 'yan casual masu an san ƙasa da 10,000 wanda doka ta hana. Dokar ɗaukar ma'aikata ta Najeriya gaba ɗaya cewa ce ko da wani suna ka kira ma'aikaci, kada ya gaza an san naira 30,000. Har yau akwai masarautun da ke biyan naira 5,000 a matsayin kuɗin albashi a jihar Katsina. Har yau akwai masu karɓar naira 10,000. 'Yan makaranta babu abinci a makaranta, kuma ga kuɗi an ce an fitar na tashin hankali wa ana ci da 'yan makaranta. Al'amuran jihar Katsina sun kai ƙarshe, ba mai bacci da idanuwan shi guda biyu rufe. Ƙananan hukumomi tara ga na yau na sami na ƙanƙara sun zama 10 sun shiga cikin bala'in tashin hankali. An sace mazaje, an kashe mazaje, an sace mataye, an musu fyaɗe, an sace 'ya'ya, an sai da gonaki, an kora dabbobi. Mutane sun sai da gonakin sun biya diyya masu sata mutane. An talauta mutane. Jihar Katsina ta talauce. Yau wai a wannan jihar Katsina damana ta wuce, amma cikin wata na shida na wannan shekarar, gwamnan Masari da kwamishinan kuɗi da accountant general suka sanya ma takarda hannu, ina da takardar, cewa a cire kuɗi biliyan 2 da miliyan 700 tun daga Abuja, kar a kawo kuɗin Katsina, a ba wani kamfani ya kawo taki. Duk mai noma a jihar Katsina ya san bana cewa ba wanda aka ba taki. Sai da na yi magana, wannan 2.7 biliyan kamata ya ta kawo maka tirela 300 ta taki, shi ma NPK. Sai da Mahadi ya magana, sai aka ce da wata wadara aka so yuriya tirela 30 aka jajjefa aka raba mutane, amma kuɗin taki an sata. Mahadi ya faɗa. In wannan magana bai daɗi ba, a kai Mahadi kotu.
Na da muke maganan lissafa wannan alƙalman da kake samu, mutane da yawa musamman a shafukanmu na Facebook suna tambayan mu, musamman idan mun samu wani hira da kai, su ka faɗa wani bayanai ka an sa an yi kaza, an yi kaza, sai suna tambayan wai shin Mahadin na ina ke samun waɗannan alƙalman da za a samu? Kuma abin da ke ƙara ba mutane mamaki shine shi wanda aka faɗa cewa misali a ce gwamnati ta kashe kaza, idan da bata kashe ba za ta fito biyu ta ai bata yi ba.
A ba su, wallahi ba su iya ƙarshe ne.
Wanda yake tabbata cewa eh lalle abin haka yake. To wai shin a ina Mahadi yake samun waɗannan bayanai?
Bari in gaya maka wani labari. Akwai wani, Allah ya ji kansa, Garba AD na Kano mai kayan leshi. Wata rana Halilu Ahmad Getso, Allah ya ji kansa, da Onyeka Cikalici, wani abin Onyeka, suna aiki a gidan rediyo Najeriya Kaduna. Sai suka je za su yi fira da Garba AD da Kano mai kayan leshi. Sai aka ce, a wallahi yau yau ɗin nan ko ya tafi Japan. Yaushe zai dawo? Aka ce bayan wasu kwanaki. Bayan wasu kwanaki suka sake komawa, sai aka ce wallahi ya dawo kwana 2 kaɗai ya tafi America. Suka ƙara saɓani. Bayan wani lokaci suka koma, aka ce wallahi ran kaɗe jiya jiyan nan ya ci umra da daddare. Bayan wani lokaci suka ƙara komawa, aka ce ran kuɗi ne ya dawo yana da cikin gida. Ka su a gaya musu muna so mu hira da shi. Ya fito, suka zo na hira, aka yi raha. Suka ce ran kaɗe mun zo an ce ka ci America, mun zo an ce ka je Ingila, mun zo an ce ka je Rasha, ka je umra. Ran kaɗe kuma an ce kai kaɗai kike tafiyan nan. To kuma ran kaɗe gashi ba a tadda ilimin zamani ba. So wai idan ka je ƙasashen nan daban-daban wanda ba sa jin yaren Hausa, da wani yare kake magana? Sai ya sa hannu cikin aljihu, sai ya ɗauko bandir ɗin dala, sai ya ce kun ga wannan? Suka ce eh. Ba yaren da ba ta ci.
A gaskiya ne.
Na ba ina maka maganar dala ba ne ba. Maganar da nake yi maka shine duk inda zalunci ya yawa a jiha, musamman a jihar Katsina, duk inda samun alkawari da zalunci da cuta da kuntata mutane yawa, mutane da kansu in suka ga ba su iya amfani da takardu na gaskiya na gwamnati, da kansu za su kawo maka ba kwabo ba shi sun kwabo. Akwai wanda ma zai kawo maka ya ce maka gaskiya kuɗi yake so, amma ba zai yanka kuɗin ba, sai ka bashi. Ai shan kwakwami buƙatar rai. Akwai wanda kuma da kanka za ka ga lalle ya kamata ka yi mai tukuci, ka bashi. Wa'annan takardu da alƙalma da nake faɗa, in mutum ya isa ya zo ya karanta. Ai daga irin su ne aka ɗauka aka ce aka gama kwamishinan 'yan sanda cewa IG da 'yan sanda cewa wai Mahadi ya yi takardar bogi ta gwamnati. Takardun da ke hannuna na gwamnatin jihar Kaduna sun fi 20,000.
Dukkan su suna dangantaka da sata da yaudara da cuta da ƙarya da sama da faɗi. Amma ka ɗauki takardu guda biyu kawai ka ce wai su ne aka yi bogin su, sauran fa? Alƙalin mankun da ke faɗa da lamba ajiya ta banki da sunan kamfani da kuɗi aka bayar, in mutum ya isa ya kai ni ƙara ko ta cewa ƙarya ne.
Ai ba za su kai ba, bisa dukkan alamun sun kamar ma sun ba da kai gobe yawo. To muƙaddara cewa yanzu gwamnatin jihar Katsina ta gane ta yi kuskure, sai ta nemi Mahadi ta ce ya zo a sulhunta a yi mutane gyara da ake nema. Shin Mahadi zai ba da kai?
A'a, ai an wuce lokacin sulhu. Kamar mace ce ka buɗe baki kuna faɗa ka ce ne miki saki uku, sai kuma daga baya ka dawo ka ce ana so a yi sulhu.
Ana komiya.
Ai ba magana sulhu, sai dai ta aure can in ta dawo idan ana ai aure saki uku ba a komai.
Eh, to ai
To wannan misali to sai in baka, baka ɗauka alƙawarin mutane, ka bi su gidajensu, ka bi su makarantu, ka bi su ofisoshi, ka bi su ƙauye, ka bi su gonaki, ka bi su majalisu, ka yi masa magana a rediyo, ka ɗauki alƙawari a talabijin, ka zo ka saba alƙawarin nan, ka ci amanar mutanen nan, ka cuce su, a sanadiyya haka ka talauta su, ka firgita su, ka wulaƙanta su, ka hana masu kwanciyar hankali. Sannan wai a farka wani ya samu cikakken labaru wanda ya sa ake samun wannan abu, wai a ce wannan mutumin irin Mahadi wai zai yadda a je a yi sulhu. Hakki ne ba na Mahadi ba, hakki ne na mutum 7,800,000. Ko Allah ba zai yafa wannan hakkin ba, shi kansa Allah bai yafa wannan hakkin, sai dai ba abin da bai iya yi. Amma ba ka cin hakkin mutane ko ma Allah ka ce Allah ya maka, sai ka koma ka ba da hakkin nan. Ni tsakani na da gwamnatin jihar Katsina ta wannan Aminu Bello Masari, wallahi na ja layi, ba sulhu tsakani na da su. Sulhu ba wai a fito a ci a ba da haƙuri ba. A'a, Mahadi mun fito mun gane cewa satar da kace an yi an yi, cutar da kace an yi an yi, ƙarya da kace an yi an yi, yaudara da kace an yi an yi. Ga kuɗaɗe waɗanda suka sata za mu fara dawowa da su, kuma za mu mutane bayyana wane ya saci kaza ya dawo da kaza, kuna bin shi kaza, wane ya saci kaza ya dawo da kaza, yana bi kuna bin kaza. Kila idan aka yi wannan kuma aka samu wasu tsiraran dattijai masu mutunci na Katsina, kila suka sa baki bayan mun ga an maido kuɗin nan muraran, sannan suka ce mun maido kuɗin nan kuma muna so ku ba mu dama mu sauka, ko ba mun sauka za mu sai da kaddarorin da muka saci kuɗin ku muka saya mu maido muku kuɗin ku. To kila in aka yi wannan, to kila a samu wani sauƙin wannan wutar ta Mahadi. Amma ƙasa da haka ai an riga an ja layi. Wanda ya kai ka aka ɗaure ka ba haƙƙi, ya kai ka ƙara kotu guda huɗu, ya aika maka da maciji don macijin sa shi aka yi sare ka, wanda yake neman rayuwarka, ina ko magana sulhu?
To Madi, wato tun an zo wajen da an kai kama an soma kai makura, sun san an soma ɗaukan matakai ta baya, to ba ka ganin cewa matsi zai iya sa ka salula?
To ban san dai irin wannan matsayin ba. Ni dai a shekaru na ba na tsoron mutuwa. Sannan ban da talaucin da wani zai gitta mana kuɗi su bani sha'awa. Babu wani kuɗi da za a bani su bani sha'awa wallahi. Ba na son su, ba na kwaɗayin su.
Wai ƙarfin iko.
Kuma ban tsoron kowa, wani ƙarfin iko. Me ya rage yanzu? An kai ni kotun magistrate, an kai ni ta high court, an kai ni ta shari'a, an kai ni gaban IG na 'yan sanda, an kai ni SSS. Yanzu abin da ya rage a kai ni kotun Afirka ko kuma kotun duniya da ke An sa maciji ya harbe ni, saboda haka me ya rage mani yanzu?
An ma sa maciji ya harbe.
Babu wanda ya sai tursasa ne. Iyakar da duk ƙarshen tuka tuka tuk kashewa. Ko yanzu biri ya kare ya yi ɓanna, ko yanzu aka kashe biri ya yi ɓanna, ko yanzu aka kashe ni na bar baya da ƙura, kuma wallahi ba na tsoron mutuwa.
To Madi, wani kira kake da shi ga matasanmu masu tasowa a yanzu waɗanda suke da ra'ayin siyasa kuma suke da ra'ayin shugabanci? Wani kira kake da shi gare su?
To kira na ga matasa masu sunsuno na takalman siyasa da masu so su bi 'yan siyasa, da masu hangen siyasa ce mafita, kusan cewa ba mu da ƙasa sai Najeriya. Wallahi idan ƙasar nan ta ɓalle, babu wata ƙasa a duniya za ta yi ɗaukar ɗawainiyar miliyan 203. Wallahi babu ita. Babu ƙasar da za ta ba mu mafaka. Mu tsaya mu gina ƙasarmu, duk da kasancewa an gurɓata mana ƙasa. Samari, ku kawar da kanku daga kwaɗayi na abin duniya, ku kawar da kanku daga kwaɗayi na rayuwa ta ƙarya, ku kawar da kanku daga kwaɗayi na zama 'yan barandan siyasa. Ku nemi ilimin addini, ku nemi ilimi na zamani, ku jajirce, ku daure, ku haƙura. Wannan ƙasar ta ku ce. Idan ba ku ba da gudunmuwa aka gina ƙasar nan ba, sai an farka kuna dama na sani, ku zama bayi. Yau kuna waccan boda ana kore ku, gobe kuna waccan boda ana kore ku. Kar ku bari a yi maku aski da tsangaro. Kar ku bari 'yan siyasa su yaudare ku. Kun da ga yaudarar da aka muku yanzu a jihar Katsina. Akwai samari da 'yan mata miliyan 3 da dubu ɗari tara wa'anda in safiya ta yi a jihar Katsina ba su da wurin zuwa, ba su da wajen aiki, kun ba wanda ya san inda zaya. Kowannen su jira yake, jira yake ko uwa ta bashi, ko uba ya bashi, ko aboki ya bashi, ko ɗan siyasa ya amfani da shi ya yi aikin da ba daidai ba a bashi kuɗi, ko ya sata, ko ya kawai ƙarya, ko ya caca, ko ya duba lamba, ko ya kasino. Iyakar aikin kenan. Kuma wallahi mun samu arzikin da cikin shekara 5 da ya wuce bai kamata a samu talauci da yana ɓarzara a jihar Katsina ba. Mun samu kuɗin shiga a cikin wannan shekarar kaɗai ta 2020 mai karewa, abinda gwamnatin tarayya ta ba gwamnatin jihar Katsina biliyan 110. Biliyan 110. Cikin wannan watan ma na Oktoba da ya wuce, biliyan 13 gwamnatin jihar Katsina ta karɓa daga gwamnatin tarayya zuwa jihar Katsina. Amma yau a ƙananan hukumar jihar Katsina gaba ɗaya 34 babu inda aikin miliyan 100 yake tsaye. A jihar Katsina gaba ɗaya babu inda aikin biliyan 1 yake a tsaye. Abin tambaya, ina kuɗaɗen da suka fi? Mun fara haska muku cewa a rana ɗaya, 23 ga watan 11, shekara ta 2018, wata 3 kafin zaɓe, aka biya Ɗahir Mangal kamfaninsa na Abdul Construction, aka ba shi biliyan 17 da miliyan 700 daga asusun ajiya na ƙananan hukumomi 34. Sannan 22 ga watan 10 2018, dukkan su fa kuka lura wata 3 ne kafin zaɓe, aka ƙara ba kamfanin shi biliyan 10 da ɗoriya. Yanzu haka ina nan ina ƙididdiga iya adadin kuɗin da aka ba Ɗahir Mangal tun daga shekara ta 2015 watan 6 har ya zuwa yanzu a kamfanonin shi waɗanda kuka sani da waɗanda ba ku sani ba. In na fara kira maku kamfanin Ɗahir Mangal wanda yake amfani da su, wallahi sai kanku ya buga, sai kun yi mamaki.
Allah shi kiyaye. To Mahdi, me zai sa irin ku da kuke da wannan hangen nesa ba za ku ɗan yi kundin bala ba, ku ɗan fito cikin siyasa na dama da ku?
In dai siyasa ce irin ta Najeriya ta yanzu, irin ta yau, in dai siyasa ce irin ta Katsina, irin ta yau, wannan siyasa a kai ta kasuwar ɗan Kutumu, a kai ta kasuwar Kafin Soli, a kai ta kasuwar Ɗan, a kai Jibiya, a kai ta kasuwa ta ina, ta Dawanau, a kai ta kasuwa ta Ariya Ariya Market, a kai ta kasuwa ta Ɗan Musa, a kai ta kasuwar Dutsen Ma, akwai Ɗan Ginji a saida. In dai wajen Mahadi ne ba ta shiga. In dai wannan shi ake ce siyasa, count me out, ba na ciki.
To idan kuka shiga ai za ku yi gyara.
Har yanzu akwai mutanen kirki a jihar Katsina wallahi. Har yanzu akwai mutanen kirki, akwai masu tsoron Allah a Katsina. Akwai masu taimaka mutane, akwai masu ilimi, akwai masu hikima, akwai masu basira, akwai masu kishin mutanen jihar Katsina. Bambanci shine akasarinsu ba sa magana, ba sa da kuɗi. Siyasa kuma irin ta Najeriya ta koma siyasa ta kuɗi, siyasa ta ubangida. Sai ka iya rashin mutunci, sai ka iya zage-zage, sai ka iya sharri, sai ka iya zambo, sai ka iya yarfal. Shi yasa mutanen kirki sun koma gefe.
Suka haƙura har sai da mutane suka shiga taitayin su, suka fara zuwa cikin unguwanni: wane e, wallahi kai mutumin kirki ne daga Rafin Daɗi, ko daga ONO Marusa, ko daga lantarkin Malam Mudi, ko daga NCLU, ko daga ko'ina, mun san wani mutumin kirki ne, ba ma san ko kuma wurinka, ba ma san fastarka, ka fita ko za ka shugabanci ne. In aka samu shugabanci irin wa'annan mutane, shugabanni za su ji kunyar suna hawa su ba da bege gidajen su suna gyarawa, za su ji kunyar sayan manya-manyan motoci, za su ji kunyar sata dukiyar mutane. In ba haka aka dawo ba za ka shugabanni, wallahi tallahi da sauran rana gaba.
Na gaskiya ne, muna godiya, mun gode Mahdi Shehu, da fatan idan mun sake tuntuɓa za a ba mu wannan dama mu zo mu yi hira da kai. Muna godiya.
Ni ma na gode ƙwarai. Wa zadallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Na masha Allah.
Kai go lafiya wannan.